Ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 261 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baƙara. A yau ma insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 262 a cikin wannan sura, Suratul Baƙara. Faɗin Allah ta'ala: allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Na'am.
والله غني حليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah, waɗanda suke ba da arzikinsu a hanyar addinin Allah, wajen ganin addinin Allah ya ci gaba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa biyewa akan abin da suka ciyar na dukiya mannan wala adhan, da cutarwa da gori da cutarwa. Idan sun taimaka, ba su bin taimakon da gori, ba su yi wa taimakon nasu tabo da gori, ba su yi wa taimakon nasu tabo da cutarwa, mannan wala azan. To waɗanda Allah ya taimake su suka tsallake wannan, lahum magfiratun min rabbi lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato ladarsu tana nan, Allah ya tanada masu a wurinsa. Allah ta'ala ya ce a nan duniya ba sa cikin tsoro da firgici da tashin hankali, Allah zai kwantar da hankalinsu. Haka nan a lahira, idan kowa ya gigice ya firgice, to banda wanda yake sadaka saboda Allah, domin Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu, ba bakin ciki a kansu. Ita wannan aya, idan ka karanta tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsiri Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ta'ala muke roko yayi masa rahma, yake cewa wannan aya annahyu an ittiba'i sadaqati bil manni wal adha. Abinda wannan aya za ta karantar da mu, hanin Allah Tabaraka wa ta'ala na biye ciyarwa da gori da me da cutarwa. Wannan abubuwa guda biyu, gori da cutarwa, sun fi zama illa ga wanda ya yi taimako akan wanda aka taimaka. Ana ganewa? Wanda ya yi taimako ya yi gori ya fi samun matsala fiye da wanda aka goranta mawa. Jama'a, muna gane wannan? Wanda ya yi gori ya fi cutatuwa da gorinsa akan wanda ya yi wa gori. To bare kuma a ce ya ƙetare gori har ya kai ga ya cutar da shi. Muna gane wannan, jama'a? Ya kamata a kiyaye waɗannan abubuwa. Kafin mu ci gaba, tabbas Babu ko shakka akwai bambanci tsakanin gori da tunatarwa. Tsakanin me? Gori da tunatarwa. Idan mutum ya zama mutum ne da baya gode alkhairi, ana ta yi masa alheri, ana ta yi masa alheri, baya godewa, babu laifi a zaunar da shi cewa na ba a yi maka kaza ba, ba a yi ma kaza ba, ba a yi ma kaza ba. Wannan tunatarwa ne don ya tuna, wato don ya tuna. Wannan ba gori ba ne. Me ake kiran wannan? Tunatarwa. Misali mata, kasan duk a cikin halittun Allah, ni dai ban san wadda a halittun Allah ya kai mace rashin godiya ba. Mace, kana iya zama da mace ka auro ta kamar tsinke, ta zo gidanka ta kiwatu, ta zama kamar giwa, ta kuma dubi fuskarka ta ce tun da kake mai ka taɓa yi mani. Mace, a ku samari ba za ku gane wannan ba sai kun yi aure tukun. Mace da kake ganinta, ana ganewa? Kana iya auro mace ba ta karatu ba, ka sa ta makaranta ta karatu ta zama abin da ta zama, ta dube ka ta ce wai kai nan mai ka taɓa yi mani. Mace ba, a wasu lokuta idan al'amura suka yi tsauri, to sai an zauna da su, an tunatar da su daga inda aka taso tafiyar, da inda aka baro a baya, da inda ake yanzu, da kuma inda aka dosa. Saboda ta yi me? Saboda ta tuna. Eh, idan ba tunatar da mace ake yi ba, to sai ta sauka daga kan layi. Jama'a muna ganewa? A wasu lokuta kuma 'yan uwa da dangi, kila wani shi ya buga duniya ya ta wahala, Allah ya hore masa arzikinsa da rufin asiri. A haka kuma yana kyautawa 'yan uwa da dangi ɗan iya ƙarfinsa, a ce ai wane tun da yake ba mu san alherin shi ba. Jama'a muna ganewa? Wasu mutane zuciyarsu ba ta da kyau, babu insafi a zuciyarsu. In suka zauna suna magana kan wani, za a zayyano iyakacin sharrinsa da aka sani, a faɗa, a ƙara ƙulla masa sharri a kai. Ana ganewa? Akwai sharrinsa da aka sani sai a zayyano shi harfan harfan. Idan aka gama kuma sai a ƙara ƙulla mai sharrin da bai yi ba a haɗa masa, kuma a tashi a majalisar ba a faɗi alherinsa ba. Wannan ba ya daga cikin halin muminai. Muna ganewa? Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad ya ce man sana ilaikum ma'arufan, Annabi ya ce fakafi'uhu. Duk wanda ya kyautata muku a rayuwa, idan dama ta samu ku maida masa buki, ku maida masa me? Abin da ya muku. Duk wanda ya kyautata muku a rayuwa, idan dama ta samu ku kyautata masa. Ya ce fa'in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, idan ba ku samu abin da za ku kyautata masa da shi ba, sai ce fada ulahu, ku yi masa me? Ku yi masa addu'a. Ku yi masa addu'a. Ya Allah, ka san wane ya kyautata min, dalilinsa na samu aiki. Ya Allah, ka rufa masa asiri, ka albarkaci zuriyarsa, ka ji kan iyayensa, ka biya masa bukatu. Ka yi masa addu'a a madadin kyautata maka da ya yi. Akwai mutumin da ya fi ƙarfin ka bashi kuɗi, ya fi ƙarfin ka bashi matsayi, ya fi ƙarfin ka bashi mukami. To me za ka yi mashi wanda bai fi ƙarfin shi ba? Addu'a. Jama'a muna ganewa? Eh. Shi yasa aka yi magana sosai akan malamai. Duk duniya babu wanda ya fi kyautata maka a duniya irin malaminka, ko da malamin makarantar boko ne. Don in ana maganar malami sai mu ɗauko malamin islamiyya kaɗai, gaskiya ne. Wanda ya koya maka ƙur'ani, ya koya maka addini, yana gaba da kowa, gaskiya ne. Amma malaman makarantar boko da ɗai ba a rena su. Jama'a muna gane wannan? Ba a rena su. Kuma in dama ta samu a rayuwa a kula da su, a kyautata musu. Kuma malamin makarantar bokon nan ko ba musulmi ba ne. Jama'a muna gane wannan? Duk wanda ya karatun zamani a nan, kila ya taɓa yin karatu hannun wanda ba musulmi ba. Eh? Kuma ba dukkansu ba ne a ce ba mutanen kirki ba, zai yiwu wani ba musulmi ba ne amma halayensa na musulmi. Jama'a muna gane wannan? Zan iya tunawa da wani malami, Mr. Peter, Muna primary school, malamin da ke karantar da English, malam mutumin nan, malam, ina addu'a Allah ya sa ya musulunta. Mutumin kirki ne malam, halinsa hali ne na ƙwarai, mutumin kirki ne. Ina cikin wanda na daɗe a primary, shekara 9 na yi, shekara 9 a primary school, shekara 9. Shekarar nan ta tara, bawan Allah nan ya tsaya, shi ya ɗauke ne kai wajen headmaster, ya ce duk yadda za a yi da yaron nan, a san yadda za a yi yaron nan ya wuce bana, saboda kawai ya zama nauyi, ya zama liability. Duk abin da ake maimaita ake ya iya maimaita, kawai ya wuce. Bawan Allah na shi ya tsaya, komi nawa shi ya yi. Ana ganewa? Har na bar firamare. Yanzu wannan zan manta da shi? Zan manta da alkhairin shi? Banda karantarwa, duk matsalar da ka kai mishi sai ya yi maganinta. A inda muka yi NCE, akwai wata malama, Miss Okonko. Malam, yadda ka san musulma haka halinta yake. Duk matsalar da ɗalibi yake ciki sai ta ƙoƙari ta warware masa. Idan baka zo ba, za ta kira ta jiya aka baka zo ba. Kenan ko da mutum ba musulmi ba ne, idan yana da wani aikin ƙwarai ana la'akari da shi. Mu addinin tarbiyya ne. Ana ganewa? Addini nan tarbiyya da halin ƙwarai. Mutum ya kyautata maka a rayuwa, ya ga baka manta da shi ba, wannan abu ne da musulunci ya kira gare shi. Jama'a, muna gane wannan? Don haka na ba da misali ne da waɗanda ba musulmi ba don ka gane to ina ga musulmi, malami musulmi, da wanda yake mai gidanka ya koya maka sana'a, da wanda ya karantar da kai ilimin addini, da wanda ya karantar da kai ilimin zamani, uwa uba mahaifa da suka ɗau nauyinka bayan haihuwarka, yana da kyau abin da suka aikata ma ka aikata musu. Kuma ina gaya wa matasa musamman, wanda Allah ya azurta shi da mahaifa guda biyu ko ɗaya da rayuwa, wannan mutum Allah yana son shi da alkhairi. Muna ganewa? Babu abin da ya fi baƙin ciki a rayuwa a kai lokacin da kake so ka kyautata wa mahaifanka, sai ka laluba ka gaba su nan. Wato Allah bai baka dama ka kyautata musu ba ma, damar ma Allah bai baka ba. Muna ganewa jama'a? Wanda ya samu kansa da mahaifa guda biyu, ko yaya suke mahaifan, komin rashin kirkinsu, komin rashin kirkinsu, ya kau da kai, suna da bashi a kansa da ba zai iya biya ba, ko da ya rayu shekara 1000 bai iya biya. Muna ganewa? Duk wanda yake da iyaye, ko yaya iyayen suke wurin rashin kirki a ganinsa, ya yi abin da yake iya wurin kyautata musu. Ba lalle ba ne wata rana ya laluba ya ji ma suna da rayuwa bare ya kyautata musu. Don haka matasa, a yi taka tsantsan, a kiyaye. Allah ya gyara zukatanmu. Na yi mana wannan shimfiɗa ne domin wannan aya za ta yi magana akan wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, to don ka bambance tsakanin gori da tunatarwa. Muna fahimta jama'a? Allah ta'ala muke roƙo da ya gyara zukatanmu. Babban malamin musulunci al'imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, ya ce yamdahu ta'ala allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. A wannan aya Allah yana yabo da jinjina ga waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ta hanyar Allah, ta hanyar musulunci. Thumma la yutbi'una ma anfaqu min alkhairati was sadaqati mannan ala man a'tawhu. Sannan ba sa biyewa akan waɗanda suka bashi wani alkhairi ko ta sadaka su biye suna masa gori ko suna cutar da shi. In ba dan ni ba da bai zama kaza ba, inda ba dan ni ba da bai kai kaza ba. Ana ganewa? Waɗanda suka fi yin wannan na iya cewa ba kamar 'yan siyasa, kowa yana yi, amma su abin ya fi shafar su. Idan kai wa mutum alheri, duniya ta shaida ka masa alheri, sai ya butulce maka, kada ka faɗa kai, ka bari duniya ta gaya masa. Allah sa kun fahimce ni da kyau. Kai ne kai masa alherin, kai ne ka kyautata masa, sai ya zama maka ɗan tawaye.
Ya zama maka butulu, kai kada ka faɗi, ka bari duniya ta faɗa masa, ka bari yau da gobe ta bashi labari. Ba kai ne mai faɗi ba, ba kai ba ne, bari duniya ta gaya masa. Idan kai ka faɗi, ka faɗo daga matsayin da kake can sama, yanzu ka me ka faɗo ƙasa. Amma in ka bar shi da duniya, wata rana za a samu wani ya buɗe baki ya gaya masa ce, wane, ashe ba kai ne wanda wane ya ma kaza ya ma kaza ba, ko ba kai ba ne? Kaga yanzu duniya ta me ta wakilce ka, ta faɗa masa. Ana fahimta jama'a? Yana daga cikin abubuwan da za mu kiyaye. Allah ta'ala ya yabi wasu mutane waɗanda suke taimakon addini. Akwai waɗanda suna taimakon addini, kamar da za mu ji nan gaba, ba su so a sani. Ana ganewa? Suna wa addini hidima amma ba su so a sani. Suna da yawa. Waɗannan su suka fi kuɓuta daga sharrin shaidan, domin shaidan bala'i ne. Taimakon addini suke amma ba su a sani. A wasu lokuta nakan ba mu misali da wasu mutane, ba don komi ba, domin su zama mana izina. Idan mutum ya zama na ƙwarai aka yi misali da shi, kai ma ka yi ƙoƙari ka yi koyi da shi, ko ka yi abin da ya fi nashi. To kai ba misali kaɗai za a yi da kai ba, Allah ne zai yi aikin da kai practical, kowa ya gani a aikace. Ana gane wannan jama'a? Kuma na yi magana kwanan baya akan dama. Yanzu kana da lafiya, kana da arziki, ana ta kiranka ka taimaki addini, kila kaki. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Injiniya Aminu Tijjani, mazaunin jihar Kaduna, mutumin Kano ne. Wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi da zuciya wadda take wa addini hidima. Muna ganewa? Eh. Kuma ni na san wannan bawan Allah tun ban yi auren fari ba. Kaga ai sanayyar doguwa ce ko? Wannan bawan Allah yana aiki nan Abuja, nan Abuja yake aiki, Injiniya Aminu Tijjani. Asalinsa ma'aikacin Nitel ne. Idan ya zo garin nan ya yi aiki, mota ɗaya gare, ba wata dukiya ya tara ba. Kuma har yanzu na sai yana zaune ne cikin 'yan uwansa talakawa ma. Idan ya zo nan Abuja ya yi aiki, ko da zai dawo Asabar da Lahadi gidansa, za ka ga mutane sun cika gidan. Idan ka zo zai ce, wane, eh, ba na son ƙarya, idan na kashewa kawai kake buƙata ka faɗa min, na kashewa kake buƙata. Idan ka gaya mai kai ɗan abun kashewa ne baka da shi, sai kawo ɗan abun da zai taimake ka, ya taimake ka. In kuma kana da wata lalura ka gaya mai, sai a baka na lalurarka, kuma a baka ɗan abun kashewa. Kuma idan zai magana da kai ba cikin mutane ba, sai ya kama hannunka, saura suna waje, sai ku shiga cikin falo. Cikin falon ma akwai ɗakin tattaunawa, daga kai sai shi. Sai ce, tsakaninka da Allah ka gaya min gaskiya, me matsalarka? Shi, ranka daɗe, yarana ne, makaranta ta tsaya. Nawa ne kuɗin makarantar? Idan ka faɗa sai kawo ya baka, sai ka sa aljihu ka ɓoye kafin a fito. Me aka yi maka wancan bai sani ba. Haka yake Injiniya Aminu Tijjani. Wannan ni shaida ne, domin ni ke karantar da 'ya'yansa da iyalansa. Kaga ko ni shaida ne. Abokanansa da suka tashi tare, wasunsu ba su samu dama sun yi digirori irin nashi ba. Idan ya dawo zai ba da lokaci ya je inda suke, ba su zo inda yake ba. Inda suke ba za ka tsammanin irinsa zai shiga wannan wurin ba, amma sai ya shiga wurin ya same su, a yi wasa da dariya, ya faɗa musu maganar da yake so, su faɗa mai abin da suke so, ba wani shamaki. Idan an tashi buƙatar wani da buƙatar wani, lokacin da zai biya buƙatar wannan, wannan bai sani ba. Sai dai wannan ya zo yana baka labarin abin da wannan ni an mun kaza, wannan ya zo ya ce shi ma an mai kaza. Wannan ɓangaren mutane kenan ko? Abubuwan suna da yawa. Ɓangaren addini kuwa, ni ban san iyakar aikin da ya ta hannuna ba, ban sani ba. Amma zan faɗa mana guda ɗaya tak. Wata rana masallacin unguwanmu ana buƙatar gudunmuwa. Sama da shekara 20 bawan Allah nan ya ba da kusan 250,000. Muka sai sifiku, muka sai kafet, duk abin da masallaci ke buƙata aka yi mishi, sai da kuɗi ya rage aka ƙirƙiro fenti. Har inda muke magana yau bai taɓa zuwa masallacin ya gani ba.
Bai taɓa zuwa masallacin ba don ya ga cewa an ma sa kafet ɗin nan, an sai sifikun nan, an yi abubuwan nan. Akwai bayin Allah wanda Allah suke wa aiki kuma domin sa suke yi. Sun riga sun sa zuciyarsu. Nan gaba karatu zai kai mu. Duk wanda ya ba da naira a masallacin nan, kada ya ga 'yan kwamiti suna canja riga ko sun canja mota ya ce kuɗin sadakanmu ne. Wannan ba ka iya kare shi gaban Allah in ka faɗi haka, don ba ka da dalili. Muna ganewa? Idan ka ba da taimako, wanda ya ba da faƙada waƙa ajarhu alallah. Shi Allah ya riga ya biya ka kayan aikin. Me aka yi da kuɗin ba aikinka ba ne, bai shafe ka ba. Ƙarshe da zuwan nema za ka ɓato aikinka. Me aka yi ba ruwanka. Jama'a, muna gane wannan? Idan aka ce a je a gina masallaci, sai ba a gina masallacin ba, kai a wurin Allah ka gina masallaci kai a wurin Allah, faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan bawan Allah, Injiniya Aminu Tijjani, Allah kaɗai ya san hidindimun da yawa addinin Musulunci. Allah kaɗai ya san hidima da taimako da yawa addini. Jama'a, ko muna fahimtar wannan? Akwai bayin Allah suna nan da yawa. Wasu munasaba mukan yi misalin su ne a san cewa kai akwai fa bayin Allah. In kai ba da gaske kake ba, akwai waɗanda suke da gaske. Kuma malam Allah ya albarkaci rayuwarsa. Eh, yanzu ya koma ya zauna, yara ne ke yin abubuwan, yara, yaransa. Ana ganewa? Yanzu yara ke yi, shi ya koma ya zauna. Malam, babu wanda zai rungumi addinin Allah ya masa hidima, Allah ya wulakantar da shi ko ya wulakantar da zuriyarsa. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka je ka bincika duk waɗanda suka wa addini hidima, sai da Allah ta'ala ya maida masu tunan duniya, ya tada waɗanda suka yi musu hidima. Kuma ko ana so ko ba a son, za a yi musu hidima, domin Allah ne ya yarda da su kuma ya taso waɗanda za su yi musu hidima. Don haka ka zama cikin waɗanda suke taimako, taimakon kuma don Allah. Sannan in Allah ya taimake ka kayi, ko da wata rana an ɓata maka rai, karka ce ai mu ne muka gina masallacin Area 10, in ba dan mu ba da ba ai ba, in ba dan ni ba da, sai ka ɓata aikinka wanda aljanna ke jiranka a kai. Aljanna tana jiranka. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Annabi ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a ina? A aljanna. To ka samu dama ka gina wa Allah masallaci, ko an haɗa da kai an gina, duk ɗaya. Wannan ladan tana jiranka, aljanna tana jiranka. Sai ka dawo ka yi gori, ka ce in ba dan mu ba da kaza bai yiwu ba. Sai Allah ya janye ladar da ya baka domin ka ɓata. Jama'a, muna ganewa? Kuma wallahi ba wanda ya maka wannan sharrin sai shaidan. Ya yi ƙoƙarin ka yi aikin, ka matsa sai ka yi, kuma ka yi, ya zo kuma ya shiga gabanka ya lalata ma aikin, kana kallo. Wallahi jama'a, mu yi hankali da shaidan akan aikin alheri da muke na sallah, na azumi, na zakka, na hajji, na sauran abubuwa da muke gudanarwa. Shaidan bala'i ne, Allah ya tsare mu daga sharrinsa. To Allah ta'ala ya yabi wasu mutane, mutanen kirki ne, idan suka ciyar ba sa gori akan abin da suka ba wani. Fala yamunnuna ala ahad, ba su wa kowa gori. Wala yamunnuna bihi la bi qawlin wala bi fi'ilin, ba su yin gori na baka, ba su yin gori na aiki. Gori na baka, ya buɗe baki ya ce mu muka yi maka kaza, ba dan mu ba da baka zama kaza ba, da baka cimma kaza ba, da baka da kaza ma sai na maka ma. Wannan shine gorin baka. Akwai kuma gori na aiki. A aikace, ka aikata ma mutum wani abu mara kyau wanda ke gwada cewa kai ka san baka isa kai masa haka ba, in ba dan kana da wata minna a kansa ba, in ba dan kana da wani bashi a kansa ba, baka isa kai masa haka ba. Ita hanyar karɓe dukiyarsa, ya yi magana ka ce ai na taɓa maka. Kaga yanzu goranta masa kake yi indirect, ko ba haka ba? A kaikaice. To wannan duk gaba ɗaya yana cikin bayani da al-Imam Ibn Kathir yake yi cikin tafsirinsa. Ƙauluhu, faɗin Allah ta'ala ya ce wala azan, mutanen kirki su da waɗanda in suka ciyar da dukiya ba su biyewa da cutarwa. E ai la yaf'aluna ma'a ma ahsanu ilaihi makaruhan, ba sa aikata wani abin kyama, yuhbituna bihi ma salafa min al-ihsan, wani abin kyama da za su ruguje Kyautata wadda suka yi a baya. Akwai aikin da za ka yi na ƙwarai, sai ka biye da wata ɓarna, sai ta rushe abin da ka yi. Summa wa'adahumullahu ta'ala aljaza aljazila ala zalik. Wayanda suke mutanen kirki masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah, sannan idan sun ciyar da dukiyar ba sa biyewa da gori, ba sa biyewa da cutarwa. To idan Allah ya taimake ka, wannan halin ya ɗabbaƙu a jikinka, baka gori, baka cutarwa, to Allah ya maka tattali na wani irin sakamako mai girma. Sai ce lahum ajruhum inda rabbihim. Allah bai faɗi irin ladan ba, suna da lada, suna da sakamako, wani lada, wani sakamako a wurin ubangijinsu, suna nan yana aje musu. Ai thawabahum ala Allah, ladansu yana wurin Allah, la ala ahadin siwahu, babu wanda ladarsu ke wurinsa wanda ba Allah ba, biyansu yana wurin Allah. Wala khawfun alaihim fi ma yastaqbilunahu min ahwali yawmil qiyamah. Babu tsoro akan wanda yake yin aiki don Allah na kacaniya da wahala da tashin hankali na ranar tashin alkiyama, banda mutumin da yake ciyarwa saboda Allah kuma baya gori, baya cutarwa, shi baya da tashin hankali, hankalinsa kwance. Wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki a nan duniya, alama khallafuhu min al-auladi wa ma fatahu min al-hayati dunya wa zahratiha. Abinda suka bari na 'ya'ya bayan mutuwa, wannan sun bar wa Allah, sun yi kasuwanci da Allah. Abinda suka bari na kyale-kyalen duniya, abinda za su gani a gaba ya fi abinda suka baro a baya. Ka ga aka ce wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Duk wanda yake tuno abin da ya bari a duniya na jin daɗi, bai ji daɗin lahira ba ne, da ya mantar da shi duniya. Jama'a, duk mutumin da ya tsaya wa addinin Allah, ‘ya'yansa bayansa ba makawa Allah zai tsaya musu. Shi yasa kai wa addini hidima, ka mutu baka bar wa ‘ya'yanka komi ba na a zo a gani. Waɗannan ‘ya'yan nan ba za su bar duniya ba sai Allah ya gwada wa duniya waɗannan yara ubansu mutumin kirki ne, ya hidimta wa addini, ya hidimta wa addini. To kaji, li'annahum qad saru ila ma huwa khairul lahum min zalika. Wanda ya koma ga Allah yana aikin ƙwarai, yanzu ya koma zuwa ga abin da yafi na wanda yake a wannan duniya. Wai kullum ka tambayi kanka, wai a tunaninka meye a wannan duniya? Meye a cikinta? Meye duniya? Ina ne duniya? Dubai a ganinka, Amerika a ganinka, Ingila, Faransa, China. Yanzu haka wani yana cikin Ingila, wani yana cikin Amerika, wani yana Faransa, wani yana China, bakin ciki kamar ya kashe shi, ba ta masa daɗi. Duniya gida ne na bakin ciki da farin ciki. A ciki akwai huzunun wasu rurun, akwai bakin ciki cikinta, akwai farin ciki. Amma aljanna ba bakin ciki, aljanna ba damuwa, babu abin da zai faru guda ɗaya ya ɓata maka rai, ba dai aljanna ba. Don haka in ana gaya maka aikin aljanna, ka tsaya ka yi shi, ka tabbatar ka yi shi. Allah ka sa mu ne za mu samu aljanna. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa qaulun ma'rufun, magana kyakkyawa, ka gaya wa mutum kyakkyawan zance. Ya zo wajenka neman taimako, kar ka ce ɗan maula, a'a, ka ce Allah ya ba da sa'a, a nema a gaba, Allah ya sa a dace. Kyakkyawar magana, qaulun ma'rufun wa magfiratun. Idan mutum ya ɓata maka rai, ka yafe masa, da faɗa wa mutane kyakkyawan magana, faɗa wa mutane kyakkyawan magana da yafiya. Wannan ayyuka guda biyu khairun min sadaqatin yatba'uha adha, su suka fi alheri fiye da sadakar da ka bita da gori. Ana ganewa? Fiye da sadakar da ka bita da gori. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Da ka yi sadaka ka yi gori, da ka yi kyauta Ka yi gori, gara ka bar sadakar, gara ka bar kyautar, ka gaya wa mutum kyakkyawan magana. Muna ganewa jama'a? Ka gaya masa magana mai daɗi ta fi wannan abin da ka bashi, inda za ka dawo ka yi masa gori. Wannan kuma magana in ji Allah ya ce wallahu ghaniyun halim. Allah ta'ala mawadaci ne, Allah mai haƙuri ne. Eh, kai ƙila gero ka bashi ko masara ko wasu 'yan ƙwandaloli, ko ba haka ba? Idan ₦10,000 ka bashi ko 100,000, kai kuɗin da ke hannunka gaba ɗaya Allah ya baka kuma bai maka gori ba, ko ba haka ba? Domin a duniyan nan da ka zo ne tsirara, wando ma na sadaka ka fara sawa, kai ma ka san an yi haka. Tsirara ka zo, aka taimake ka, aka sa maka wando, da ka taho da wandonka mana mai arziki, ko ba haka ba? Amma ka taho tsirara, ba ka da abinci, ba ka da madara, aka taimaka aka baka nono, aka baka abinci. Wallahi ba dole sai an baka ba, ba dole ba ne. Kyautatawa ce aka yi maka, domin Allah ya yi umarnin a kyautata maka. Nawa ne bai samu abin da ka samu ba? Kai ka ba wani masara ko geron azumi, ka masa gori, ka manta Allah ya baka idanu kana gani, nawa ka biya? Wani baya gani, ƙarshe ya fi ka kirki amma baya gani. Wani kunnensa baya ji, kai ko kana ji ras. Nawa ka ba Allah? Nawa kake biya a wata ko a sati? Nawa kake biyan Allah? Eh, Allah ya baka hanci, kana jin wari, kana jin ƙanshi. Allah ya baka harshe, ya baka baki, kana magana. Wani yana nan yana kwance a asibiti, kullum sai an kashe 100,000. Kai ko ga ka kana zundumawa da gudu, kana fantamawa inda ka so. Nawa ka ba Allah? Malam, idan Allah ta'ala muka fara ƙirga ni'imomin da ya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ta'ala ce idan kuka tsaya ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, ba ku iya kirge su, ba ku iyawa. Kana shaƙar iska kyauta, wani yana kan oxygen. Wannan oxygen din sai a ce duk rana ka ba da ₦1,000. ₦1,000 kullum ba wasa ba ne. Ga wahala, ga ₦1,000, amma kai kana shan iska kyauta. Nawa ka ba Allah? A daidai ina Allah ya ma gori? Allah baya gori, sai dai ya tunatar da kai cewa na maka ni'ima don ka dawo gare ni ka sani, wala in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan ƙara muku. Tunatarwa ce Allah yake, ba gori yake ba. Allah baya gori. Don haka ka tsaya ka gaya wa ɗan uwanka musulmi magana mai daɗi, ya fi ka bashi kai masa gori. Babban malami al-Imam Ibn Kathir yake cewa min kalimatin tayyibatin wa du'a'in li muslimin, kalma mai daɗi, kyakkyawan magana da yau musulmi addu'a. Mutum ya zo gurinka da buƙata, ya zo wurinka da damuwa a matsayinka na alhaji, sai kai masa addu'a, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya hore maka, Allah ya kawo hanya, Allah ya magance maka wannan matsala, amma kada ka zage shi. Ana ganewa? Kada ka zage shi. Idan buƙatar shi ta ₦10 ce, idan ta ₦1 kake iya mishi, kai mashi, ka bashi haƙuri. Ko da ya je ya zage ka ba komi, ya je ya zage ka ba komi, kaya abin da za ka iya, kuma kaya aiki da Alƙur'ani. To kaji, wa magfiratun ai ghafara an zulmin qawliyin wa fi'liyin, ka yafe wa ɗan uwanka abin da ya aikata maka na zalunci da kuskure, ka ce na yafe masa. Muna ganewa? Shi ya fi alheri akan kai masa wani aiki wata rana kai masa gori, kamar da yadda muke yi yanzu gori. Allah ya gyara zukatanmu. To yin haka khairun min sadaqatin yatba'uha adhan, shi ya fi alkhairi akan wata sadaka da za kai a biye da gori, a biye da cutarwa. An samu hadisi daga Amr ibn Dinar yake cewa balagana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, labari ya iske mu cewa manzon mu Annabi Muhammad ya faɗa wa sahabbai Cewa ma min sadaqatin ahabbu ila Allah min qawlin ma'ruf. Babu wata sadaka da tafi soyuwa a wurin Allah irin kyakkyawan magana. Ka faɗa wa mutane mai kyakkyawan magana, ka gaya wa mutum zance zance mai kyau. Wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane magana ƙwarai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata sadaka mai girma da tafi daraja a wurin Allah irin ƙaulin ma'aruf, a samu zance mai daɗi. Alam tasma ƙaulihi, baka ji faɗin Allah ta'ala ba, ya ce ƙaulun ma'arufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kyakkyawar magana, yafiya akan kuskure, shi yafi alkhairi akan wata sadaka da za a yi a biye da gori. Wallahu ganiyun halim. Allah ta'ala ya wadatu daga halittunsa. Allah bai buƙata komi a wurina, kai ma bai buƙata a wurinka. Ay yahlumu wa yaghfiru wa yasfahu wa yatajawaz. Allah ta'ala yana gafartawa, yana yin haƙuri, yana haɗiyewa, yana kau da kai daga abin da bayi suke aikata wa juna, daga abin da suke yi. Don haka an samu hadisi daga almajirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa salafatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane guda uku ba su da darajar da Allah zai kalle su ranar tashin alkiyama. Allah ba zai kalle su ba. Jama'a, mu ji maganan nan. Nau'in mutane guda uku ranar tashin alkiyama Allah ba zai kalle su ba. Ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da kima a wurin Allah da zai kalle su. Mutum na farko, al'aquli walidaihi, mutumin da yake saba wa iyayensa, uwa da uba, ko uwa ko uba, su ce a yi gabas, ka ce yamma kake so, kuma a ko menene, matuƙar ba saɓan Allah ba ne, biyayya su wajibi ne. Don haka wanda ya koma ga Allah, iyayensa suna jin ƙaiƙayi, ba su jin daɗin zama da shi, ko yadda yake musu akwai saba musu, to ranar lahira bai da mutunci, bai da darajar da Allah zai kallai. Allah ka saba mu ba ne. Na biyu, wa mudminul khamri, mutumin da ya rungumi shan giya, ya zama madawwamin shan giya, yau ya sha giya, gobe ya sha giya. Idan aka ce shan giya, ya ƙunshi duk wani abin da ke sa maye, domin Annabi ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu muskir haram. Annabi ya ce duk abin da ke sa maye giya ne, duk abin da ke sa maye haramun ne. Don haka duk wanda ya rungumi shan kayan maye ya shiga wannan hadisin. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. A ce a filin alkiyama mutum baya da mutuncin da Allah zai kalle shi, baya da darajar da Allah zai dube shi, ina batun rahama gare shi? Na uku, wal mannanu bima a'ata, wanda yake yin gori. Ranar aurenka ba ni na ba da taimakon mota ba, ko ni na ba da aron mota ranar aurenka? Ba kai ke zuwa wuri naka ari riga ba? Ba ni na baka aron kaza ba? Ba ni na taimake ka da kaza ba? Ba ni na kai ka kaza ba? Ba ni ne maka kaza ba? Ko almannanu bima a'ata, wanda yake gorantawa akan wani abu da yayi, ranar tashin alkiyama ba ya da mutuncin da Allah zai kalle shi, ba ya da daraja da Allah zai dube shi a filin alkiyama. Waɗannan mutane guda uku, Allah ka sa ba ma ciki. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 7340. Har yanzu an samu hadisi daga Abdullahi ibn Amr, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata aqun, mai saba wa iyaye ba zai taɓa shiga aljanna ba. Mutumin da yake saba wa iyayensa, to aljanna sai dai ya ga ana shiga. Kuma ko da masallaci yake kwana, ko da shi ne filan masallaci mai sabin 24 hours, ko ba haka ba? Ko da kai ne filan masallaci saboda sallah, Da za ka liƙe wa ɗakin Ka'aba har ka mutu, in dai ka mutu kana saba wa iyaye, ba za ka shiga aljanna ba. Iyaye ba wasa ba ne jama'a. Wallahi ina ƙara jan kunnen ku matasa, musamman mai iyaye da rai. Baka san gatan da kake ciki ba sai ran da ka waiwaya nan, ka waiwaya nan ba su. A lokacin za ka gane baka da wayo. Na yaran naku za ka gane shayi ruwa ne. Sai ran da ka ga ba su, kuma iyayenka su yi tsawon rai su dame ka, wannan ya fitsari, wannan ya bayan gida, wannan ya yi ƙazanta, ka wanke, ka kula da su, ka yi musu abu su ce ba su gode ba, su dame ka, su tasa ka gaba, su matsa maka, shi ya fi alheri akan a ce baka da su. Ana ganewa? Wannan abin da kake samu ni'ima ce, wannan wahalar kai da kake sha ni'ima ce da wani ya rasa, shi baya da shi. Matasa mu gane wannan, mu san haka, don na ga wajen matasa an fi samun zafin kai, don wani kansa kamar satellite yana kamo mai tashoshin banza. Ko baka gane ba? Matashi yana da kai kaman tauraron ɗan adam, yana kamo mai tashoshin banza, yana gaya mai labarai, yana faɗo mai series abinda baya ɓullewa. Mutum yi hankali da iyayensa wallahi. Mai littafin Kaba'ir a cikin wani waƙe da ya kawo yana magana kan uwa, ya ce wa kam ghasalat anka al'adha bi yaminiha. So nawa mahaifiyarka ta wanke maka fitsari da bayan gida da hannun dama? So nawa? Wallahi wani abu da na ga mata suna yi, ni dai bani iyawa. Yaro in yana mura, hanci ya toshe, sai uwa ta sa bakinta a hanci ta tsotso majinan. Eh, a ni ban iyawa, ban iyawa, ban kai wannan imanin ba. Ko ba haka ba? Yadda za ka san mahaifiya kowa na kyamarka, da zaran an ce yau in muku yare mai ɓaro-ɓaro, ka samu wani wuri kai kashi, ko ba haka ba, kai jaga-jaga da shi, za ka ji ana kiran uwa, wance wane ya yi kashi. Ita ake kira domin kashin nata ne. Sai ta zo ta ɗauke ka, ta sa hannun dama da hannun hagu ta wanke ka tas, ta gyara ka, ta ɗauke ka ta goya. Wa kam ghasalat anka al'adha bi yaminiha. Wata rana ka zo ka ce wai ta dame ka, ta ma fitine ka. Kai ka san sau nawa ka fitine ta? Ka sani? Kana da labari ko a gaya maka? Kai ne fitinan nan kana ƙarami, zan ci kaza, zan sha kaza, ka hana ta bacci miraran wa tikraran saboda kukanka da fitina, amma duk ta shanye. Yau a wayi gari kai ne ake so a gwada maka ba ta da kirki, kila ma a ce maka ba ƙauya ce, kai ne wayayye, ka yi digiri, amma digirin ka na banza ne. In dai baka san mutuncin uwarka ba, kai malam, digirin ka Allah Allah wadaran shi wallahi. In dai baka san mutuncin uwarka da ta ɗauki wahalarka ba, a ce ka rena, ina mamaki a ce mutum ya rena uwar shi. Shi yasa kake ganin iyayenmu, wato malam, iyayenmu ina jin daga kansu aka ja layi, wallahu alam. Tsakani ga Allah tsarinsu ya saba da namu. Eh, yanayin tsarin biyayyarsu ga iyayensu abu ne ya yi kusa da bauta, ya yi kusa da bauta. Wallahi jama'a, wannan gabar to yanzu a bi mu bashi, wata rana a zo karatu kan haƙƙin iyaye a ƙur'anance tukun mu wuce. Mai saba wa iyaye ba zai taɓa shiga aljanna ba. Wala mannanun, haka nan mai gori, mai gori, ai wane mu muka ɗaga shi, mu muka dafa mashi ya ci zaɓe, wane mu muka yi mashi kaza, wane ni na sana'anta shi, wane ni na fito da shi, wane ni ne kaza. In dai kai mai gori ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Allah ya tsare mu da gori. Wala mudminu khamrin, haka nan wanda yake mashayin giya, wanda ya dawwama cikin shan giya, Allah ya tsare mu daga shan giya. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3384. Babban malamin musulunci Imamul Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil ya ce maganar da Allah ya faɗa, ya ce qaulun ma'rufun, Ay min kalimatin tayyibatin wa du'a'in lil muslimin, shi ma dai irin na Ibnu Kathir, fassara ɗaya yayi haka ya kawo. Yake cewa khairun min sadaqatin yatba'uha adha, wato kai wa musulmi gafara, kai masa addu'a, ya fi kai masa alheri kai masa gori. Ka ƙi masa alheri kawai kai masa addu'a, muna ganewa, ya fi kai masa wani alheri ka biye masa da gori. Ya ce idh la yahsulu li sadaqati thawabun, domin duk sadakar da aka yi gori ba a samun lada. Duk sadaka da aka yi gori ba a samun lada. An wahala ba a samu komi ba, ga aiki amma ba lada. To kaji, ga aiki amma ba lada. Wannan kenan. Yake cewa don me wa yasulu ithmul adha, sadaka kai da kai gori sai ladar ta rushe, sai kuma a rubuta maka zunubin cutarwa, ka cutar da musulmi. Sadaka kai amma ka samu zunubi saboda me? Saboda gori. Abin da ya kamata ka samu shine lada, ko ba haka ba? Amma ka samu me? Zunubi. Wa qad dakhala fi qawlihi, ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah, qaulun ma'rufun, wato ai ar-raddul jamil lisa'il. Idan mutum ya zo yana tambayar ka, ka gaya masa magana mai daɗi. Domin a cikin dukiyarka mutum biyu suna da haƙƙi. Allah ta'ala yake cewa lissa'ili, sai cewa
للسائل والمحروم.
Allah ta'ala ce wanda ya roƙa yana da haƙƙi ka bashi inda hali. As-sa'ili, wanda ya tambaya, wal mahrumu, da wanda Allah bai bashi ba. Wane ne shi? Al mahrum shine wanda Allah bai bashi ba. Allah ta'ala ya yi kaso ku biyu, kai bawansa ne, wannan mara shi ma bawansa ne. Da Allah ta'ala ya tashi sai ya tashi rabon naira miliyan 100, sai Allah ya ce kai wane, na baka miliyan 100 nan naka ne kai kaɗai, amma ga ɗan uwanka wannan, duk lokacin da ya buƙata ya tambaye ka, ka bashi. Muna ganewa? Shine misalin wanda ba ya da shi da wanda ke da shi. Idan ya tambaye ka bashi. Don me? Idan da Allah ya so sai a bashi a ce shi ya riƙa ɓantala maka, wane ya fi daɗi? Wane ka fi so? A baka ka bayar, ko a bayar a baka? A baka ka ba da. Ba wani mutum ɗaya mai cikakken hankali da zai ce a ba wani ya san mashi. Akwai mai faɗin haka? Duk wanda ke da lafiyayyen hankali ya san a bashi ya bayar shine alheri. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yadul uliya khairun min al yadis sufla. Hannu na sama shine yafi daraja da ɗaukaka akan hannu na ƙasa. Hannun da ke bayarwa ya fi daraja akan hannun da ke karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mutane biyun nan suna da haƙƙi. Akwai mutumin da almahrum ne, ba a yi da shi. Misali yanzu ka ɗauka surikinka, ko da ana zuwa a tambaye ka kuɗi, a dai yadda na san urfu, al'adar Bahaushe, kyakkyawa al'ada. Bahaushe yana da wata al'ada kyakkyawa, ita ce al'adar kamewa. Akwai mutumin da ko yunwa za ta kashe shi, Bahaushe bai roƙon shi kuɗi. Daga ciki akwai siriki. A iya sani na fa, da ke ban san sirikan yanzu ba, tun da akan ɗan buga turanci, ila a iya rabawa a ce daddy ko wani kaza, a yi wani turanci. Amma iya sani na, mutum bai iya zuwa gun sirikinsa da koke. Ana ganewa? Eh, da kenan ko? To, ni dai a iya sani na, amma yanzu abubuwa sun ɗan canja. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ba mu mafita. To mu ɗauka ana kan wancan matsayi kyakkyawa, surikinka da ka dubi rigar wuyansa ka san yana buƙatar taimakonka. Haka ne? Da ka dubi yanayin rayuwarsa da hanyar samunsa, kana cikin wanda baya iya kawo maka koke.
Jama'a, muna gane wannan? Akwai wanda ya taba zuwa gidana, wallahi jama'a, da ya mun sallama na fito, sai ya fashe da kuka, sai juya ya tafi. Ya fashe da kuka, ya juya ya tafi, bai iya faɗa min menene ba. Kaga wannan ba halinsa ba ne roƙo, ko ba haka ba? Yau matsi ya sa ya zo yana so ya yi roƙo, ko ba haka ba? Amma kuma damirinsa, zuciyarsa tana zarginsa saboda ba sana'arsa kenan ba. Wayannan su ana sa su cikin almahrum, waɗanda ba su da. Kai ne za ka auna da ƙwaƙwalwarka kasancewa an zo watan Ramadan, ka zo ka yi, maimakon kai wa wata mace Ramadan menene basket, kai ka ji wata tsiya sabuwa, wai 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 Ramadan basket. Kai baka kai wa tsohuwarka Ramadan basket ba, ka kai ma wata. Kai ka kiyaye kanka, ba wani Ramadan basket, rabu da shi, ka je ka kyautata wa tsohuwa ce ma addu'a. Wannan da ka kai ma Ramadan basket, wannan yarinyar addu'a ta ba ta da wani tasiri. Addu'a tsohuwa, kai ko tsohuwa ba ce ma addu'a ba, kawai ta ji daɗi a rai, magana ta kare. Ka je kai wa tsohuwa, ka rabu da wata a titi. To ka ji magana, ka san cewa an zo watan Ramadan, ka shiga kasuwa ka siyo siga, ka siyo shinkafa da abin da kake iyawa, in dai Allah ya hore maka, ka ɗauka ka kai wa sirikinka har gida, sai ya zo ya tara an kawo masa. Yana cikin wanda ba su da shi. Idan talaka ne, ba ya da shi, kai ko yana da arziki, kai ɗansa ne, kyautata masa. Ai kyautatawa tana da daɗi, ko ba haka ba? Wannan yarinyar da kake aure, idan da za a yi lissafin abin da ya kashe mata, baka iyawa. Ya gama ƙera ta, ta zama mutum, daga radda za ta fara amfani ya ɗauka ya baka. Kura da shan bugu, gardi da amsan me da amsa kuɗi. Idan ba shari'a ba, wa zai yi haka? Ko ba haka ba jama'a? Ya ɗauka ya baka. Ina mamaki a ce mutum na musu da sirikinsa, wai yana faɗa, sirikinsa yana faɗa, yadda ka san wanda ya faɗo daga me ake cewa, unguwar maguzawa. Yadda mutum zai mutunta mahaifinsa, haka zai mutunta sirikinsa, domin uba ne gare shi. Allah shi gyara zukatanmu. Akwai abokanai, akwai ‘yan uwa da dangi. Allah ya ce akwai mutane guda biyun nan, ka kula da su wurin taimakawa, lissa'ili wal mahrum. Wallahi wani lokaci za ka yi ta taimako, ka yi ta taimako, kuma kai sai Allah ya jarabce ka, sai ya ki baka, dan ya gaya za ka yi. Kar ka daina, ci gaba. Idan Allah ya tashi ya maka biya ɗaya, to na yaran naku ka sha kwana, ko ba haka ba? Ka riga ka sha kwana, ka tafi kenan. Idan Allah ya duba zuciyarka ya ga shi kake wa aiki banda wani, lallai aikin nan dan shi kake yi, malam, in Allah ya tashi ma biya ɗaya, to na biyu ba sauraron shi kake ba tukun, na ɗayan ma ya ishe ka. Allah shiga da zukatanmu. Da haka ya ku ƴan uwa masu daraja, mu kula da waɗanda ba su da shi. Wato ya zama in ka hana ma, to wanda ya miƙe a yi mashi magana mai kyau. Wanda ya lalace ya zo masallaci ya miƙe zai bara, ba sai an zage shi ba. Eh, duk da sun mai da abin sana'a, ba sai an zagaye ba. A mai magana mai kyau, a san yadda za a fidda shi waje can a mai wa'azi, ci gaba da sana'a. Wa magfiratun, ay al'afu an sa'il, ka yi afuwa ga wannan mai tambaya, idza wujida minhu ma yathqulu ala al-mas'ul, idan ya zo maka da abin da ya maka nauyi. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne, an talabi sadaqatin li abidihi, Allah ya nika nema wa bayansa sadaka ma al'adha. Allah ya wuce haka. Allah bai cewa ku taimaki bayansa kuma ku yi musu gori. Allah bai taɓa faɗin haka, ba zai yiwu ba. In dai akwai cutarwa, Allah ya ce a bari. Allah ta'ala halimun ne, Allah mai haƙuri ne, an mu'alajati man yamunnu wa yu'zi bil uquba. Allah ta'ala yana iya maganin wanda yake gori yana cutarwa. A nan kaga akwai mutane guda biyu. Na farko, almajiri magidanci. Akwai almajirai magidanta, za ga mutum babba ne ko wani makaho ne, wani kuturu. Wannan har duniya ta naɗe ba za a rasa irinsu ba. Idan da muna da tsari, akwai gidaje da za mu gina a aje su, sai zama darul masakin, gidan mabukata. Duk mai son biyan buƙata a wurin Allah ya je ya same su, ya ba su kyauta, ya ba su sadaka, ya taimake su.
Amma su daina yawo. Shi yasa kaga duk Najeriya Bahaushe kaɗai ke bara, Hausa Fulani. Ko ba haka ba? Bahaushe ne kaɗai ya mai da bara sana'a. Wanda wannan sai an samu wata ƙungiya irin ƙungiyar dattawan Arewa. Da ƙungiyar dattawan Arewa wannan irin aikin za su yi mana shi. Mu su yi mana wannan aikin ya fi shigansu siyasa, gaskiya. Su tabbatar duk wanda yake namu ya daina bara, kamar yadda dattawan kudu suka hana mabaratan su bara. Yadda muke da kutare suna da kutare, yadda muke da makafi suna da makafi, yadda muke da guragu suna da guragu. Ana ganewa? Gwamna Nasiru El Rufai, Allah ya saka masa da alkhairi, lokacin da yake kama guragu da makafi da sauransu, wani daji can ake tara su, Bwari Area Council. Na taɓa zuwa wurin, za ka ga gurgu akan keke an koya mai sana'a. Wannan ya fi koko bara? Eh? Amma zaginsa ake, zaginsa ake. Abu ne mai kyau a kula da su, a koya musu sana'a. To za ka samu muna da mabarata iri-iri. Akwai magidanta mabarata, akwai magidanta 'yan maula. 'Yan maula, yanzu ba an yi siyasa ba? Ai an yi siyasa ko? To yanzu wani wanda ya ci zaɓe, ai bai hau kujerar ba ko? Yanzu 'yan maula suna nan suna kamun filin maula, gidan 'yan siyasa, gidan 'yan kasuwa, gidan masu arziki, a rubuta ma wane wasiƙa, muna son taimako, wane ma a aika mashi ya ɗan ɓantalo mana. Magidanta 'yan maula. Maula. Akwai waɗanda su bara suke yi a masallaci, allazi wahidun. Akwai kuma 'yan maula. Duka waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya illa ce daga cikin illoli, jama'a. Muna ganewa? Duka ɓangarorin gaba ɗaya illa ce daga cikin illoli. Muna kira ga waɗanda suke da ta cewa su yi ƙoƙari su ga an daina bara a arewacin Najeriya. Kuma dole hakan ba za ta yiwu ba sai an haɗa da hukuma. Kuna gane magana? Dole sai gwamnati ta shigo a hana wannan bara. Kuma mu 'yan goyon baya ne a hana bara, amma fa a sama wa mabaratan wata mafita, domin 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a arzikin ƙasa kamar kowa. Sai kuma ɓangaren yaranmu almajirai, yaran gwanaye, waɗanda suke ƙarƙashin gwanaye, gwanayen Alƙur'ani, yara almajirai masu bara da kwano. Waɗanda suka fi ba da matsala a ciki su ne waɗanda suke ƙarƙashin 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine, don su ma suna da almajirai. To nasu sun fi matsala. Su dai ba za su yadda yaran nan a kai su boko ba. Akwai wanda ne magana da shi, yara su riƙa zuwa boko Alhamis da Juma'a kaɗai, su zo makaranta ta boko. Ya ce ba zai yiwu ba, wayannan yaran boko bai da rabo a cikinsu. Ana ganewa? Amma ga su suna zuwa motocin 'yan boko suna bara. Ko ba ku gane ba? In ɗan boko ya yi fakin, sai su je suna roƙon shi. Akwai ɓatan basira da ya kai wannan? Ai ɓatan basira ne. Ka ce wai boko bai da rabo, wannan zaluntar yara ne. A zamaninka kai kanka malam ka gano rashin bokonka ya mai da kai wawa. Sai ya fi haka. Amma ka hana yara karatu. Ka ga nan sai gwamnati ta shigo. Idan gwamnati ta shigo, ta biyo wajen iyayen yaran, ta biyo ta iyaye. Haƙƙin yaro ne ya samu menene basic education kuke cewa, haƙƙinsa ne. In ba haka ba an zalunce shi. Zai tashi a zamaninsa amma shi daban. Wannan yasa muke cewa bokon yana da mahimmanci a koya wa yara almajirai. Kuma bokon ba zai hana karatun tsangaya ba. Amma idan ƙwaƙwalwarka tana da tunanin dakatar da karatun tsangaya, idan kai ƙwaƙwalwarka tana so a daina karatun allo, a daina karatun tsangaya, wallahi ka sani tunaninka matacce ne, tunaninka kuma ba ya da kyau. Domin Allah ya tsare Alƙur'ani ne ta hanyar tsangayu. Muna ganewa? Wa'innan tsangayun da kake gani, ta hanyar su, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ta'ala ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu ba shi kariya, mu za mu tsare shi. Duk yadda duniya ta juya sai an samu makaranta Alƙur'ani. Menene matsalan mu da makarantun tsangayu? Bara.
Ba karatun ba. Shi yasa kullum muke kira ga iyaye su ɗau nauyin 'ya'yansu a lokacin da suka kai su karatun allo. Ka kai ɗanka, ka ɗau nauyinsa. Eh? An huta, ya yi karatun amma kuma ya zauna bai je gidan wani bara ba. Idan ina zaune na ji almajiri yana bara, wallahi zuciyata kamar ta fashe, saboda kalmomin da yake faɗa kalmomi ne na ƙasƙanci da wulaƙanci. Ƙasƙanta shi ake da wulaƙanta shi. A matsayin shi na mutum bai cancanci wannan ƙasƙancin ba. Bai kamata uba da ya haife shi masa haka ba. Ana ganewa ko? Karatun allo ba ya da alaƙa da bara. Duk duniya ana karatun allo in dai ƙasar musulmi ce. Algeria ne, Morocco ne, ba inda ba a karatun allo. Kuma ba inda za ka samu ƙur'ani zaunanne gigir kamar makaranta allo. Amma fa bara sharri ce, ba ta da alaƙa da musulunci. Da haka muna kira ga gwanaye su yi wa makarantunsu tsari, a fitar da tsari yadda za a yi karatun allo ba tare da an yi bara ba. Kuma muna kira ga gwamnati, duk da boko kuke wa hidima, 'yan boko, kun lallaba kun ƙwace gwamnati, kun wulaƙanta ƙur'ani. Shi yasa kullum Allah ya bakku cikin dabur-dabur, gwamnatin ba ta muku daɗi. Ku taimaki makarantun tsangaya ku gani yadda Allah zai yi da ku. Me yasa ake biyan kuɗin 'yan firamare ba a biyan malaman tsangaya? Kuɗin ƙasa ne. Jihar Kano ba jihar musulunci ba ce? Menene laifi idan an ɗau kuɗin jihar Kano an biya malaman tsangaya? Menene laifi idan an ɗauki kuɗin jihar Gombe, kuɗin jihar Katsina, kuɗin jihar Bauchi an yi wa malaman tsangaya albashi, an kyautata musu, an sai abinci an ba yara don su karanta Ƙur'ani? Idan sun tashi su ce Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Me laifi a cikin wannan? Mun sani iyaye ne fi wajaba a kansu, amma kuma gwamnati ba ku san addu'an makarantar Ƙur'ani ne? Ya kamata ku yi wani abu. Amma har gobe muna cewa dole a tashi a dakatar da bara. Ya za a yi a dakatar da bara? Ko da za a ɓata, a ɓata ɗin, amma a dakatar da bara. Ai ba mu kaɗai ba ne musulmi. Me yasa musulmin Yarbawa ba su bara? Eh? Ko su ba musulmai ba ne? Musuluncin mu ya fi nasu ne? Da me muka fi su? Inna akramakum indallahi atqakum. Ba mu fi su da komi ba. Me yasa sauran ƙabilu ba su bara sai Bahaushe, sai Bafulatani da sunan neman Ƙur'ani? Wannan ba daidai ba ne. Allah shi ba mu iko mu gyara. Kowane ɓangare akwai kuskure. Kana ɗan musulmi ka zama gwamna, a aljihunka ma za ka iya ɗaukar nauyin makarantar Ƙur'ani. Mutanen Sudan, mutanen Sudan, Allah ya ƙara musu albarka. Kula da makarantun Ƙur'ani, suna da durul Ƙur'an, gidan karatun Alƙur'ani. Mutum zai je ya sauke tirela ɗaya na shinkafa, kawai so yake a masa addu'a. Idan ya ƙare a buga masa waya. In dai gidan karatun Ƙur'ani ne, me zai sa mu masu kuɗinmu ba za su yi haka ba? Sai a ce wai ga wani mai kamfanin taliya ko kamfanin fulawa, wai ya sai motocin tsaro ya ba gwamnati. Ba nan za ka kai ba, ka kai inda za a maka addu'a, ka gani. An fahimta? Gwamnati na da kuɗi, ba ta buƙatar motocinka, amma nan ba kuɗi, ga inda za ka kai can. Allah shiga da zukatanmu. Don haka abubuwan 'yan uwa, kowane ɓangare sai ana taɓawa, muna ganin inda kowa yake yi ba daidai ba, domin ƙoƙari a gyara. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka hore mana, ka sa da mu ne za a yi ayyuka na musulunci, ka sa mu ne dalilin ci gaban wannan addini. To ƴan uwa, na so mu ci gaba da wannan aya ta gaba, ita ma akan ciyarwan ne. To amma kuma lokaci ya mana halinsa, insha Allah nan za mu kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.